Haka muka ga yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin Annabi Yunus alaihi salam, wanda ya shiga kurkukun da a duniya ba a taɓa samun wanda ya shiga irin wannan kurkukun ba. Aka kama shi, aka jefa shi a cikin ruwa, a cikin ruwan kuma kifi ya haɗiye shi, yana cikin kifi, yana ƙarƙashin duhun ruwa na teku, yana rayuwa a cikin haka. Amma duk da haka bai karaya ba, ya yadda cewa mafita kawai a wurin Allah take, yayi kirari ga Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nan take Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa mai wannan kiran da yayi, saboda bai manta da Allah ba, bai yi tunanin yana da wata dabara ko wata hanya ko wata mafita ko wani mutum da zai ƙwace shi ba. Ya yadda Allah kawai, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya yadda da laifin shi, ya yadda yayi kuskure, yayi ma Allah itirafi cewa shi mai laifi ne, shi mai zunubi ne, dan haka Allah na tuba zuwa gare ka. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa wannan kiran na Annabi Yunus alaihi salam, wa najjaynahu min al-gham, muka kuɓutar da shi daga wannan kunci da damuwa da yake ciki. Sai Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minin, haka duk wani mumini wanda ya irin wannan, to haka shi ma muke kuɓutar da shi. In ka ga mutum ba mu kuɓutar da shi ba, to imanin nashi ne babu, imanin ne bai yi ba. Da haka kada wani ya ɗauka Annabi Yunus ne kawai yake da irin wannan damar. Sai Allah ya cike ayar da cewa wa kadhalika nunjil mu'minin, haka muke kuɓutar da duk muminai a duk halin da suka shiga ciki da duk kuncin da suka shiga, to haka za mu iya kuɓutar da su ta hanyar da ba su taɓa zato ba, ba su taɓa tsammani ba, sai sauƙi ya zo musu, al'amarin su ya warware.